Mulkin Faransa suke zuwa da zama. Ina su dogon wani abu duk suna can. Wannan lokaci ne ya zo, shi kuma lokaci na Allah ne, ba wanda ya isa ya hutu na hutu da Allah. Shi na Chadin, ina jin tsakanin jiya da yau ne al'umma ta hutu ta yi zanga-zanga. Ai kahin ya kore sun, kahin a yi zaɓe yana sojin. Ai an rinka zanga-zanga yana hanawa. Gurin shi me yake so? So yake hawan wannan kujere. Yo kuma da suka ɗauke shi suka ɗora shi wannan su san wannan kujere. Wace maka babu yarjejeniya ciwo sai ya kori horanshin? Koran horanshi ba shugaba ba ne yake korata, al'umma ce take korata, ko su gama ka da kai da horanshin su kore ku. Nan ne aka zo, lokaci ne aka zo, guguwa ce, revolution ne da saura ma. Da saura horanshi sai ta koma komi sai ya hita daraja a duniya. Tunda zalunci ne shi kuma Allah ne ya ce yana da farko na da ƙarshe, ƙarshen zalunci ce lalace. Yanzu ba ga halin da suke ciki ba. Gwamnati suka jirɗe nan fiye da shekara 40 aka taɓa wannan abun. Ga su yanzu ya ta same su. Nan da shekara 40 aka taɓa, kuma bayan da suka yi shi lokacin Pompidou, Faransa ta nemi ta watse, amma yanzu komo suka sake. To kaga kenan a nan wurin alamomi ne na cewar a'a, tahiya tana tahiya, al'umma ce za su riƙa mulki, ba mutum ɗaya ba kawai ya shiga ɗaki ya ce ga abin da yake so. Mulki ne bai ruwa. In ka duba matasa suka yi wa a duniya Afirka.
Misali kenan, ko da a ce ba mulkin soja ba ne, farar hula ne ya zo, tafiya da wuya ta sauya.
A yanzu babu wani ɗan farar hular da ya isa ya ɗauki mulki a nan ƙasa ya kawo shi, babu shi, ƙarya ne. Ko Pentagon aka ajiye ko gidan shi, sai dai a kashe mutane, ƙarya ce, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Na ce ma lokaci ne, tsari ne, ƙarni ƙarni ne, ƙarni ne ya shigo. Ƙarni ne ya shigo na yin haka, duniyar matasa ake ciki. Matasan nan ƙarshen ta mutum a waye gari ga gidan shi ma ya kasa zuwa. Kallo za ka yi, matasa ne gare mu. Su yanzu da aka yi zaɓen, ai ce ma yi matasan na Senegal bai iya tahiyar da gwamnati tunda bai da majalisa. Suka ce rushe ta. Yanda suka rushe, ai sun bashi majorita. Da suka kare zaɓen, kasa me suka ce matasan? Ta suka to yanzu ai bai da wata magana wadda zai gaya mu cewar bai iya tahiyar da mulki tunda majalisa ce, to mun bashi majalisa, yana da komi, yanzu za mu sami ido. Haka suka waɗi ba. Haka suka yanzu ga zaɓen da za a yi a Ghana. Tun da ake yanzu matasa abin da za su yi zaɓe wanda ba su taɓa yin zaɓe ba. Tun da suke ba su taɓa tunanin me zaɓe ba. Wajen 100,000, wajen 170,000, 670,000 ma.
Matasa.
Matasa kullum wani za su je su yi zaɓe. Lokacin ne ya juya ya sake, babu yadda za a yi a yanzu dan kana mulki ka ce yadda kake so za ka yi, sai kaga baka, sai kaga abin da baka so. Ba su ba suka kore su, al'ummar suka kore su, kuma zaɓe suka yi. Kahin su yi zaɓen akwai alƙawalin za a kori horon shi. Wannan kudeta tamu ma ba ta zamuna ba tukun. Sai da aka yi alƙawalin yarjejeniya cewa za a kori horon shi tukun ta zamuna. Awa nawa aka yi kahin a daidaita? Wannan a kori horon shin wannan. To tana cikin yarjejeniyar kudatar da ta zamuna. Shine ka gama wanda kudatar ta zamuna, ai ba a shirya ba sai da aka tsara cewa horon shi ta za ta yi. Aka yarda haka, shi Cani yarda haka tukun kudatar ta zamuna.
Watan ƙin jinin Faransa da ya shigo cikin tafiyar ne duk abu ne sauya abubuwa.
Lokaci ne, Lokaci ne, cuta ce ake yi. Shi kuma dama ai ana cewa kana iya cutar mutum kullum, me ka sa akan ka baka iya cutar shi da kowane lokaci? Baiwa. To su zalunci suka riƙe, kuma suka riƙe siyasar banza suka riƙe. Sai su ɗauki shugaba, sai su manci al'umma ta ƙasa. Shi kuma shugaban in suka ɗauke shi, sai ya koma wani dodo, wani fir'auna, wani mara imani kawai, shi ma ba ruwan shi, a tura sun riƙe mai. Yo ƙarya ce, to Allah ya shigo kuma. To tunda Allah ya shigo, da kai da turawan kun shiga uku, ko ma ɗan gidan suwa yake mulkin. Mulkin nan gaba ba zai yiwu ba, nace ma in har ba a saurari mutane ba, mulkin bai yiwu ba. Ko kuma ka ƙare mulkin ka rasa ma inda zaka je ka zauna. Lokaci ne ba ɗaya ba ne.
Wannan matsalolin da Faransa take fuskanta a ƙasashen Afirka, ana ganin abun ya iske ta cikin gida, domin a baya-bayan nan ma shi Macron ɗin ya rasa gwamnatinsa. 'Yan majalisa sun jefa ƙuri'a na yankan ƙauna ga firaministansa.
Zakari, dukkan ƙasashen OTAN kaf sun fi kowa sanin matsalar Afirka Faransa ce, musamman inda ta rena. Akwai wata prime minister ta Italy.
Mahimmancin da kuka ba wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya, mun gode sosai da irin gudunmuwa da kuka kawowa a cikin wannan shirin, kuma muna dakon shawarwarin ku idan akwai buƙatar a tattauna kan wani maudu'i ko kuma waɗansu matsaloli da kuke fuskanta a kai, za mu matsala sai ku tuntuɓo, insha Allah za mu tattauna a cikin wannan shirin. Kayan mu shiga cikin shirin, Malam Subailu, ka yi tafiya na kusan sati ɗaya na balaguro, kuma gashi Allah ya kawo ka, ka ci karo da waɗanda ke bibiyar wannan shirin, ba sani waɗanne irin saƙo ne suka ba da.
To, saƙo da suka ba da na farko sun ce idan za a fara wannan abubuwa, a kowanne suke ba da cewar a'a, kar a yarda fa a fara ba a je aka gaya musu ba. Akwai dattawa waɗanda suka yi magana cewar tun da aka fara wannan shirin bibiya shi suke, kuma lokacin yin shi yayi, musamman in lokacin ya kusa, in me suke, in me kake so a wurin su, in me kake so ku yi, to dole ku dakata sai an ƙare In ya so daga baya sai a yi. Akwai barumai, akwai dattawa da dama wanda muka tattauna da su akan haka.
To madalla, godiya, godiya muke sosai. Mun gode da wannan saƙon, kuma mun gode, a ci gaba da raka mu da addu'o'i akan wannan shirin. Mun gode sosai. Malam Samir, za mu shiga cikin shirin namu akan muhara da gagarumar nasarar da jami'an tsaronmu na Nijar suka samu a ranar shekaran jiya a yankin Tera na jihar Tillabéri, inda aka fafata sosai tsakanin sojojin da su 'yan ta'adda. Ya musamman ne kwatanta za ka yi da wannan nasarar da sojoji suka samu ba?
Eh to, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya da kuma 'yan uwa wanda suke kallon mu suna sauraron mu zuwa kuma ga gidan tele na Canal 3. Wato ita wannan nasara abu ne za a ci gaba da samu ne, kuma insha Allahu wannan ta'addanci zai zama tarihi da yarda Allah. Saboda ya abu ne wanda manufa ce kuma tsara ta ne aka yi. Shi kuma da abin da aka fara, in Allah da koma menene, balantana abin da bai da kyau, to Allah da yana da ƙarshe. Ɓangaren roƙon Allah da hakkin al'umma da koke-koke da ake yi, da kuma su kansu wanda suka ƙirƙiro ta'addancin yau. Ai ka ga yau halin da su ma suka shiga, sun shiga cikin rudani. Ya ƙasashen Turawa ne wannan, wanda ko gobe ko jibi ba mai hana mu haɗi. Saboda makami wanda yake hannun 'yan ta'addan nan, su ba su da kuɗin siyan wannan makaman. Me sai dai abun baƙin ciki daga cikin wannan harka ta ta'addanci, in ka kalla, musamman in ka kalli su 'yan ta'addai, in za a kashe ɗa 100, daga ciki 99 'yan Afirka ne, babbaƙun mutane ne 'yan uwanmu. Wannan shine abun baƙin ciki yau, wanda in muka tsaya muka kalla su inda suna da lissahi za su san wannan abun tsakaninmu ne muke cin kanmu. Za ga wani matashi ne bai wuce shekara 25 ba, wani 30 da sauransu. Ko arman hwari bai yi, barantana a ce a haihu, haka kawai an mai kisan kare. To kaga wannan inda da lissahi, to kan sun san abu ne wanda bai da kyau. To amma wannan nasara, tunda an yi, an yi su bari, kuma an ce su aje kayan yaƙi sun ƙi ajewa, to shikenan babu laifi su je ga wurin nan mu je zuwa, amma dan ƙare su, ƙare su za a yi. Ƙare su za a yi, tunda ai yanzu mu ne muke yaƙin da kanmu. Mu muke so kayan yaƙi, mu muke ba da umarnin yadda ake yaƙin, mu ƙasashe guda uku ko Burkina, Mali da mu na Nijar. To wannan shine zai kawo cin nasara. Tunda a tsarin da aka yi a jiya lokacin da ake su wanda suka ɗarme ta'addancin gindi, akwai inda sojojinmu ba su yi. Akwai kuma bakin in kuma akwai lokacin da ake ɓadda su ma. In suna yin arewa sai a kiraye su a ce su komo su yi gusum. Wurin yin gusum ɗin sai su gamu da 'yan ta'adda su musu illa. Ko a tura su inda 'yan ta'adda za su yi kwantan ɓauna su halaka da su. A wancan lokacin haka ne ake. A yanzu kuma yaƙi ne muke da mutanen da su ba su ma iya yaƙin ba, su yaƙin ba, kuma masu kama musu sun shiga uku, ai suna cikin matsaloli yau, ta kansu suke yi. To ko su zub da makamai su yarda su yi saranda, ko kuma ƙare su za a yi. Wannan haka nan ne zakari. Kuma wannan nasara an dinga cin nasara a kansu, tunda ai mu ƙasa ne, su kuma ba a san ma ko su waye, kuma ba a san me suke so. To kaga a nan wurin mu muke da ƙasa, mu muke da al'umma, mu muka san me muke so. Zaman lahiya muke so, bisa san zaman lahiya, to shikenan mu je ana suna wutan muna yi dan ƙare su, ƙare su za a yi.
Wani ci gaban da aka ce an samu a wannan gumurzun shine bayanai da aka riƙa samu daga al'umma na wannan yankin, wanda a da can baya babban matsala ce ake samu a wannan ɓangare.
A yo, shine na ce ma yanzu ai ta nuna hili cewa sojojinmu ne suke yaƙi. A can ɗin in ka kuskura ka ba da rahoton, kai ka shiga uku. Akwai mutane wanda yau sun ɗauke uwansu diaspora wanda suke wajen Ghana, Togo, 'yan Nijar. Wasu sun zo sun ɗauke uwansu sun kai su can fa. Limamai da dattawa da sauran amiru amiru, sarakunan su na can, duk wani mutum mai martaba na can fa, sai da ta kai babu. A ɗauke su aka riƙa yana ɓoya, tunda 'yan ta'adda wani biyan aka faɗa su sai su zargu da cewar a mai gari kaza ne ko kuma wane ne. To yanzu babu wannan zancen, tunda ai akwai 'yan kore. Na gaya ma ƙasashen da suke zuba kuɗin da makamman da ake yaƙin, su ne suka shiga cikin matsala. Dole 'yan ta'adda su shiga matsala. Kuma yau komun mu, makoman mu a hannun mu yau, komun mu na ƙasar mu, mu ne muke yi ba tare da umarni ba. Zakar nan wasu kadiri fa, akwai chef d'état-major wanda ya zo shiga aka hana shi. Lokacin sojin horon shi suna nan su kadiri. Chef d'état-major fa ya zo shiga aka hana shi. Akwai groupe parlementaire na kaman abin da ya shahi tsaro na 'yan majalisa.
Kwamitin tsaro na
majalisa. Kwamitin tsaro na majalisa, 'yan majalisa suna ji na, in dai ba za su rihe ba. Sun taɓa tasawa daga asambile suka zo za su shiga wannan wurin, aka gaya musu daga nan za ku tsaya, akwai wurin da ba ku je ba, ƙasan mu ce. An yayin haka ma. To wani abun yau an kauda shi, babu shi. To kenan dole ɗan ta'adda ya shiga uku. Kuma rahoto A yanzu duk wanda ya ba da rahoton kwana zai laya, tunda in ka ba da rahoton zuwa za a kare su. Dan aka ba da rahoton in suna nan arewa, na ce maka in aka yi arewa da su sojojin a kowanne suke ce musu su komo sun yi gusu, ko kuma su komo sun yamma, to wurin yin yamma din suke zuwa su faɗa ko nakiya ko kuma a kai musu hari ta wani hanya wanda ba su tsammani. Haka nan aka riƙa yi. To yanzu babu wannan tsarin. Yanzu kurin ƙasan mu ce mu muke taya da ƙasan mu, sojin mu yaƙi ne suke saboda ƙasan mu. Abin da za mu yi fata, Ubangiji Allah ya taimake su, Allah Ubangiji ya ba su sa'a, mu kuma al'umma na ƙasa mu ci gaba da kama musu da addu'a da kuma duk abu wanda ya kamata gudunmawa wanda za mu kama musu yi wa yaƙin. Sannan ita gwamnati ta soji sun yi mu sanin sharin bindiga, sun yi mu sanin yaƙi, sharin yaƙi su wannan sojojin. A'a, dole su riƙa kula da 'ya'yan sojoji waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan hilin daga da wanda suka ji ciwo, a kula da su. Wannan kula za ta sa cewar a'a, shi sojin ko da babu shi to 'ya'yan shi suna rayuwa. Tunda ka san dai bayar za a yi ina can ina yaƙi, ku kuna gida kuna barci, a kashe ni, ‘ya'yana su shiga wata matsala, kuma wani in ya ga wannan shi zai sa ya noƙe. To a kula da ‘ya'yansu da wanda suka rasu da wanda suka ji ciwo da kuma duk abin da suke buƙata, tun da ransu ne suke samu muke barci, shi kuma rai ɗaya ne ba mai biyu, in ka rasa shi kenan.
Madalla. Bari mu dawo bisa kan wani matsala kuma, shine matakan da hukumomin Nijar suke ɗauka na waton mai da kamfanoni su zama na mallaki na Nijar. Na baya bayan nan shine matakin da suka ɗauka akan kamfanin ƙasar Faransa cewa da Orano, wanda an soke lasisinsa, kuma ana son a mai da wannan kamfanin na Somaïr ya zamanto shine ke tafiyar da komi akan abin da ya shafi ma'adinai ƙarƙashin ƙasa, musamman ma da uranium.
Yo Zakari, yo ai wannan wani aiki ne wanda ya zama dole ne, wajibi ne, haka nan ne. Yo in aka bar Faranshi tana ɗaukan uranium ɗinmu, yo ta koma mana. Yo mun yi aikin banza kenan. Uranium ɗin namu duka abin da take ba mu a kowane kilo, abin da take ba mu bai wuce ta ɗauki jika 4 ta ba mu. Ita ke tace shi, kuma ita ke saida shi, kuma ita ke ba mu abin da ta ga dama. Kuma in ta saida shi a dolar, kuɗin ne take zubawa mu a mamu sefa fa. Sharin wajen bala'i wajen uku ne Faranshi take mu bisa wannan uranium. Kuma ƙasa ƙasa kusan ƙasa fiye da 60 Faranshi take saida ma wuta da wannan uranium ɗin namu. Yo mu kuma muke jan wuta daga Najeriya wadda jiya aka yanke mu ita ma, su kansu suna tunanin bata ishe su ba. Su kuma suke da kamfanin sinadari na wuta da uranium ɗinmu ne ake yi. Yo wannan rashin adalci, in aka bar Faranshi da uranium ɗinmu, yaƙin banza kenan. Yo me muka yi kenan? Kenan duk wanda muka yi koma da banza. Tsakaninmu da Faranshi kurin in tar mu ƙasa ne, ita ƙasa ce. A'a, muna da kayan saida, ta zo mu yi ciniki ta saya, mu za mu ce kaza za a saida. Ba wancan tsarin ba. Zancen a bar ma Faranshi ma'adinan mu ta ɗauka, mun yi aikin banza haka haka na yo ta ɗauka yo da ma ba ba. Yo Orano an ƙwace, Imouraren wadda su so a tona ita ma a saida ma duk ƙasar da ka sani. Mu hada muka yi tsaye miki wannan abun ha. Su soji su sa a kansu, mu ba biyan mu suka yi. Babu sojin da ya taɓa ba mu dala 2 wannan hayaniya da muke. Ba kuma mu kuma halo ba yaran su ba ne. Sun san da haka. Mu mun yi wannan abun saboda a'a, zalunci wanda ake mu, a'a, amma kakanninmu, amma kakannin kakanninmu, amma uwanmu, daga mu ya tsaya ka a cuci ɗiyanmu. Mu shine ho muke wannan koko da gani. A wai ba muna wannan koko ba ko dan suna soji ko kuma a'a suna burge mu dan a'a. Zancen da aka yi kurin Horanshi tana cutar mu, kowa ya sani. Horanshi daga yanta wasu cutar mu, arzikin mu in ma wani iri ne. Duk ƙasar da take so ta zo mu zamna da yar ma zuwa gaba ma ba za mu yarda ba a rawa kwasa arzikin ana tayar shi. Abin da ake kera a can a kera shi a nan. Duk wanda yake son uranium ɗin mu sai mu central ta wuta tamu ya zamanto muna da wutar kanmu, tunda ai makamashi arziki ne, kuma shi mana daga cikin yancin. Jiya da aka yi kudeta ba yankin mu ba aka yi dan ba nan wani. To yanzu cikin harkar uranium, a'a, sai an mu central na wuta namu na uranium. Uranium ɗin mu ne wuta ake da shi, to a mu wuta da shi, a yi sarrafa wuta da shi. A cikin shi akwai taki wanda ake hudda, wanda da shi ne Rasha suke wani noman, duk a cikin shi ne. Dole a nema ma 'yan ƙasa, ai ba iya raba ma 'yan ƙasa kuɗi mai, amma ana iya nema musu alheri da dukiyarsu. Shine lokacin nan Tandja inda yake sai da wannan tan 35 na uranium, da su ne ake magani na uwa da ɗa kyauta, da su ne ake tashi da safe a ga an rage kuɗin petrol dala 4. Da wannan kuɗin ne na 35 tonnes na uranium wanda ya ce ma Horanci sai an rinka ba mu tan 35. Amerika suke su saye shi, a yi compte ɗin, ba a zuba shi cikin bitulmani ƙasa. Wannan kuɗin da su ne ake magani na uwa da ɗa kyauta. Da su ne in azumi ya zo ke kiran douane ya ce musu zai ka sukari tan kaza, nawa ne kuɗin awon shi, su waɗi ya biya su. Ya kira 'yan kasuwa ya ce musu to zai ka tan sukari kaza, ga abin da zai sayar da shi. Da wannan kuɗin ne, tunda ba a iya raba ma kowa kuɗi kyauta.
To mu ba wani abu ne da muke jira da su kansu sojojin, a'a. Wannan abu da muka yi, muna da arziki a ƙarƙashin ƙasa, to arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa. Shine kokol, ba wani zancen ba, a'a, ko ba magana soji bace a nan. Magana ce ta 'yan ƙasa. Arzikin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa, mu shi yasa muka kama, ba mun kama ba ko dan suna soji ko kuma an yi kurta, ba shi ba ne zancen. Zance ana cutan mu jiya wanda kowa sani. Horon shi tana zaluntar mu bila adadin lokaci ya horon shi ta tsaya, ba su suka kori horon shi ba. Al'umma ce ta kori horon shi, kartushi ne suka halba ko dai ba su halba ba. Al'umma ce ta yi tsaye, masu roƙon Allah suna yi, masu kuka suna yi, masu kaɗe-kaɗe, sai da horon shi nan ta bar ƙasar nan ko. To yanzu menene biyan bashi da za a ma al'umma? Arzikin al'umma ya amfani ƙasai. Shine duka zancen.
Gaskiya.
Shine duka rikicin da ake, ba wai wani zance ba ne na wani burga ko wani zancen a riƙa wani rubuce-rubucen takardu a ta karanta, wannan ba shi ba ne zance. Mu ga mun mu ga dalilin da yasa muka kama musu. Ba mun kama musu ba ko suna biyan mu. Mu kar su gode mu an suna so. Mu dai abin da muke so, mun sa musu ido muna kallon su. Wannan tahiya in suka kuskure, to su ma ba za su kai labari ba, ma ba za mu kai labari ba. Kuma muna gak da rasa ƙasar kenan, babu zancen kuskure a nan. Arzikin mu babu horon shi ta tona mu. Ko ramin bera horon shi ba ta mu ba ƙasar nan. Su tattara su taye su, uranium gare mu, muna da zinariya wadda ake kwasar ta wadda kowa bai san abin da aka yi da ita. To lokaci yayi, kamar yadda wannan petrol ɗin ne yau, a yin ba dan shi ba da babu ƙasai. Su sojin sun sani. Da babu wannan petrol ɗin su ma da sun aje ikon. To kenan petrol ɗin mu ya gwada rana, an shiga, ƙasar mu ta shiga matsala da kuɗin petrol, an riƙe ƙasa fiye da shekara ɗaya da rabi, babu hannun wata ƙasa wadda ta ba mu LB ko. To haka zalika kenan arzikin mu yana isan mu. To arzikin mu a tono shi ba urano ba, duk inda muke da uranium a duniya, duk inda muke da wani arziki a duniya, dama mu gurin mu a nemo ƙasar za tona. In aka zamana wurin da ya tonawa, a'a, ba kwashe shi ba za a riƙa yi kullum ana kai shi can. A'a, me ake yi da shi a can tukun? Daga cikin abin da ake yi da shi wanda yake amfana talakan su, mu ma mu an mu ya amfane mu. Shine Shine gurin mu.
Shi ne magana. Da an so a shiga takun tsaka tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago ɗauko da ɓangaren kiwon lafiya da kuma na malaman makarantu. Amma Allah da ikonsa an samu daidaito tsakanin waɗannan ƙungiyoyin, manyan ƙungiyoyin guda biyu. Ya kake ganin wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, maimakon a ce ana fito na fito, ana gaggaya ma juna maganganu har aka ta yajin aiki, amma aka zaɓi a zamna a tattauna kuma a cimma yarjejeniya?
To, dama lokacin da aka fara abun, in aka tsaya aka fuskanci abun, kowane ɓangaren da su gwamnatin da su ma'aikatan dukansu, an zaɓi lokacin da ba lokacin ba ne ba. A yin zakari, ƙasar nan tamu ba ta son rarrabuwar mu ko ba ta son sa in sa tsakaninmu. Ƙasarmu me take so? Lissahi da tunanin makomata. Zakari, mutane suke ganin an ƙare, ba a fara ba ma. Zakari, ƙasar nan a yanzu a gobe duk minti ɗaya akwai masu shirya mata shari ƙasar nan ta.
Ko cikin gida ko waje.
Duka. Akwai wanda duk minti ɗaya na duniya yadda za su yi su shigo ta hanya mara kyau. Sannan su wannan sojojin wanda suke mulki, akwai wanda duk sagon ɗaya tunanin yadda za su yi su ɓadda su suke yi. To shine nake so a nan wurin, lalle mutum ne hakkin shi daidai ne, ita kuma gwamnati ta nemo su su zama daidai ne. Me amma a riƙa yi ana hatara in an ciza a busa. Muna busa tarko, jiran mu ake, kallon mu ake, tarko bisa tarko ƙasan mu take. Ba fa yahe mu ba aka yi kuma ba bar mu ba aka yi. Dole wannan haɗin kan namu da tsinkaye da sanin munwa da yadda za mu yi mu haɗa kanmu, yadda za mu yi mu zamana lahiya, shine kaɗai zai hudda mu. Amma in muka ce fa cewar a'a, ja ka cira za mu yi wannan, ita gwamnati ta ja, su sandika su ja, su duka abin ba zai musu kyau ba hannu. A tahi a sannu, ba lokacin ba ne. Ita sandika in ta kwaso ga abin da take so, ita gwamnati in ta duba ta ga abin da take iya mata, to a zo a zamna a yayyafa ma ruwa.
Kowa ya ɗauki alƙawarin abin da zai
iya yi. A riƙa kallon ƙasar, mu sa ƙasa a gaba. Ko mu sa a gaba cewar akwai abin da yake jiran mu. Su masu mulki su san cewar a ba su kaɗai ba ne 'yan ƙasa. Sannan su ma'aikata su ma su san su ne ma'aikatan, ba su kaɗai ba ne 'yan ƙasa. A kullum mu riƙa hangen al'umma wanda suke cikin daji karkaru, su ma 'yan ƙasa ne. Idan muka murɗa wani abu wanda baya da kyau, to hakkinsu a kansu. To don haka Nijar a yanzu mu dai wa'annan ƙasashen ɗaya, biyu, uku. Kaga wannan Malin, kaga wannan Burkina, kaga mu? Wallahi tallahi akwai ƙarfin roƙon Allah. To babu wani abu wanda zai hudda mu Mu gina ƙasarmu ko kuma mu tsallake daga tarkon wa'annan mutanen Yahudawan wa'annan.
Tunda ba bari suka yi ba.
Har abada ba za su bari ba. Har abada ba za su bari. In suka bari, me za su rayu? Me za su rayu da shi? Duba dan rashin imani ho, duk wani abin da ake wa su a wurin su ba mutane ba ne ba. Kuma duba duk ta yadda aka riƙa yi, a'a, su shugaba wanda suka ɗauka shine mutum, mu al'ummar da ake mulki mu ba mutane ba ne ba. Haka ne aka yi tsaya fa. Haka fa aka riƙa taya su fa. A yanzu babu zancen wani Allah na ba san shi ba. Su fa ƙasar su ce, ƙasashen su ne za su wargaje fa. To da ƙasashen su wargaje, kwan mummuna mu ƙasashen su wargaje, haka ne ake taya. Tun da su yanzu nan talaucin da rashin aikin yi wa a ƙasashen Turai fa, ba yadda za a kana mulkin su su yi wahala irin tamu, ba za su yarda ba. Ran nan za ka bar mulkin ko kai waye. Babu yadda za a yi su fa ɗiyansu su kasa yin karatu. Babu yadda za a yi su tashi su ba su da kuɗin da za su sha giya ko baiwa, wannan zancen bai taso ba. Ba su da komi, mu ne dukiyarmu ce suke ciwo, muka ce ba za su ɗauka ba. Su kuma suna ganin a'a, mu ba mu isa ba. Ka ji wanda ake. To in ya zamanto mu tsakaninmu, ita gwamnati ta kau da kai, wasu suka yi nan, ita muka yi nan, ina ƙasa? Akwai matsala. Akwai matsala. Ka duba da muka yi kurta, da aka yi kurta a Nijar, ana kashe mutane a Sudan, ana kashe menene, ana kidnapping, ana gaba ɗaya duniya ta komo hankalin ta bisa mu.
Aka mance da wancan matsaloli.
Duk bala'in da ka sani a Nijar, a duniya mance shi aka yi, koma bisa kan Nijar. Duk radiyon da ka kunna, kowane irin yare magana Nijar ake. Mun yi juyin mulki, ba juyin mulkin ba suke kalwa. Irin yadda Mali ta musu, Burkina ta musu, suke gudun kama musu. To yanzu mun musu, Chad ta ɗauka, Senegal ta ɗauka, kenan mu ne sanadi ko? To ba za su bar mu ba. Ba za su bar mu ba.
Kenan mu muka buɗe mu wancan ƙasashen ƙofa.
A ban gane ba haka. To abu na mana wa fare da Burkina ta Mali ta yi, ba magabatan namu ba suka koma yan koren horon shi suke zagin Malin da Burkina? Ko ba ka kalkai ba? Yo, he ka tambaye su dan me yasa suka shiga matsalar Mali da Burkina, dan me? Ko muna da matsala iri ɗaya. Su mulki suke so ba al'umma ba. Shi yasa suke zagin Mali da Burkina a wani lokacin. Me yasa? Shi wanda aka ma juyin mulki yana tunanin a horon shi za ta riƙe mai ta mulkin mu kawai. Dama su ma masu mulkin yawancin suka hau mulkin ba ruwansu da mu. Idan wannan turan za su riƙe musu ji suke shikenan, su ma sun maida musu babu Allah, ba su san Allah ba kawai. In dai suka riƙe musu, in ya su mu mutu. Ka duba hoton wani rishin hankali da ake a ƙasashen mu na Afirka. Ka duba, babu wani shugaban Turai da ya sato kuɗin su ya kana Afirka ya ɓoye. Amma mu daga nan ake samun shugabannin mu suke sace kuɗin mu su kai Turai su aji.
Ta sai gidaje ma can.
Yo, kai kuɗin da ya kai miliyon 1 na dolar ka je ka zuba a banki a Turai, yo, in ya shekara sun ci riba mana. A gaya mun bature ɗaya wanda ya sato kuɗi daga Turai ya kana Nijar. Amma ai ka ji shugabanninmu suna sace kuɗi su kai Turai su aji. Ka duba bala'in da muke ciki. Ka duba kuma makaman da ake cewa ta'addanci, in suka karkashe mu 'yan ta'adda, babu bature ko ɗaya a cikin su, babbaku ne 'yan uwanmu 'yan Afirka. Ko kuma in kace zaka sullube daga bauta, a'a, dan uwanka zai maido ka cikin bauta. Haka ne muke tafiya. Ka duba abin da yake faruwa a Congo, ka duba Sudan, an mance da ita ma. Ana magana wajen mutum miliyan 3 yunwa ta kashe su, ba a zancen. An koma ana zancen Isra'ila kurin da Hamas. Ya kamata lokaci da za mu karanta kanmu cewar a'a, zaman duniyan wannan ba haka ba ne. Duniyan nan ta zo hannun da wai waɗansu ne suke so ala dole dole su naɗe su murje wasu don su su rayu.
Ya kake fassara wannan guguwar da ta kaɗo na neman wato ƙasashen da Faransa ta wa mulkin mallaka su kakkabe hannuwansu ko su sakace sam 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 su kubce mata gabaki ɗaya? Misali an ka ɗauka misali na ƙasar Chad da Senegal, wanda dukkansu sun ce za su yanke hulɗa na harkar mulki, harkar hulɗar soja da ƙasar ta Faransa, bayan ɗaukar shekaru da shekaru sun ce babu wani sakamako da suka gani na abin da shafi mazan ya kama su ne.
Ba shugabannin ba ne.
Al'ummomin ne?
Ba shugabannin ba ne. Ai duk zaɓe suka yi. Yayi da aka fara guguwar ta sauyin, in ka ɗauka da Burkina ta Mali ta ai al'umman matasan su, in ka duba duk lokacin zaka duba réseaux sociaux suna Mali da Burkina suna burge su kahin mu ne. Mu ma wannan Nijar ai in ka duba yawanci burge musu karkai. Matasa da sauran al'umma so suke kawai su ga me Mali ta yau, me Burkina ta yi. Yayi suna kallo. Yunwa kuma haka kwatsam to ta samu ko? Yo, ai zaɓen da aka yi, shi wannan yaron na Senegal da ya ci zaɓen, abu so wani yarjejeniya ya ci zaɓen. Matasa suka biya kuɗin takarar tashi. Kuma matasa suka yi zaɓen shi. Ka lura? Ya su ma irin abin suke so. Ba su ba suka kore su, al'umma ce suka kore su. Babu yadda za a yi wani shugaba a Senegal ya hutu ya ce sojin Faransa ya shi baiwa. Su wani suka kare ma mulkin Faransa suke zuwa da zama. Ina su dogon wani abu duk suna can.
Wannan lokaci ne ya zo, shi kuma lokaci na Allah ne, ba wanda ya isa ya huto na huto da Allah. Shi na Chadin, ina jin tsakanin jiya da yau ne al'umma ta huto ta yi zanga-zanga. Ai kahin ya kore sun, kahin a yi zaɓe yana sojin. Ai an rinka zanga-zanga yana hanawa. Gurin shi me yake so? So yake hawan wannan kujere. Yo kuma da suka ɗauke shi suka ɗora shi wannan su san wannan kujere. Wace maka babu yarjejeniya ciwon sai ya kori horanshin? Koran horanshi ba shugaba ba ne yake korata, al'umma ce take korata, ko su gama ka da kai da horanshin su kore ku. Nan ne aka zo, lokaci ne aka zo, guguwa ce, revolution ne da saura ma. Da saura horanshi sai ta koma komi sai ya da daraja a duniya. Tunda zalunci ne shi kuma Allah ne ya ce yana da farko na da ƙarshe, ƙarshen zalunci ce lalace. Yanzu ba ga halin da suke ciki ba. Gwamnati suka jirɗe nan fiye da shekara 40 aka taɓa wannan abun. Ga su can yanzu ya ta same su. Nan da shekara 40 aka taɓa, kuma bayan da suka yi shi lokacin Pompidou, Faransa ta nemi ta watse. Amma yanzu komo suka sake. To kaga kenan a nan wurin alamomi ne na cewar a'a, tahiya tana tahiya, al'umma ce za su riƙa mulki, ba mutum ɗaya ba kawai ya shiga ɗaki ya ce ga abin da yake so. Mulki ne bai ruwa. In ka duba matasa suka yawa a duniya Afirka.
Misali kenan, ko da a ce ba mulkin soja ba ne, farar hula ne ya zo, tafiya da wuya ta sauya.
A yanzu babu wani ɗan farar hular da ya isa ya ɗauki mulki a nan ƙasa ya kawo shi, babu shi, ƙarya ne. Ko Pentagon aka ajiye ko gidan shi, sai dai a kashe mutane, ƙarya ce, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Na ce ma lokaci ne. Tsari ne, ƙarni ƙarni ne, ƙarni ne ya shigo. Ƙarni ne ya shigo na yin haka, duniyar matasa ake ciki. Matasan nan ƙarshen ta mutum a waye gari ga gidan shi ma ya kasa zuwa. Kallo za ka yi, matasa ne gare mu. Su yanzu da aka yi zaɓen, ai ce ma yayi matasan na Senegal bai iya tahiyar da gwamnati tunda bai da majalisa. Suka ce rushe ta. Yayin da suka rushe, ai sun bashi majorita. Da suka kare zaɓen, kasa me suka ce matasan? Ta suka to yanzu ai bai da wata magana wadda zai gaya mu cewar bai iya tahiyar da mulki tunda majalisa ce, to mun bashi majalisa, yana da komi, yanzu za mu sami ido. Haka suka waɗi ba. Haka suka yanzu ga zaɓen da za a yi a Ghana. Tun da ake yanzu matasa abin da za su yi zaɓe, wanda ba su taɓa yin zaɓe ba. Tun da suke ba su taɓa tunanin me zaɓe ba. Wajen 100,000, wajen 170,000, 670,000 ma.
Matasa.
Matasa kullum wani za su je su yi zaɓe. Lokacin ne ya juya ya sake, babu yadda za a yi a yanzu dan kana mulki ka ce yadda kake so za ka yi, sai kaga baka, sai kaga abin da baka so. Ba su ba suka kore su, al'ummar suka kore su, kuma zaɓe suka yi. Kahin su yi zaɓen akwai alƙawalin za a kori horon shi. Wannan kudeta tamu ma ba ta zamuna ba tukun. Sai da aka yi alƙawalin yarjejeniya cewa za a kori horon shi tukun ta zamuna. Awa nawa aka yi kahin a daidaita? Wannan a kori horon shin wannan. To tana cikin yarjejeniyar kudatar da ta zamuna. Shine ka gama wanda kudatar ta zamuna, ai ba a shirya ba sai da aka tsara cewa horon shi ta ya za ta yi. Aka yarda haka, shi Cani yarda haka tukun kudatar ta zamuna.
Watan ƙin jinin Faransa da ya shigo cikin tahiyar ne duk abin da ya sauya abubuwa.
Lokaci ne, cuta ce ake yi. Shi kuma dama ai ana cewa kana iya cutar mutum kullum, me ka sa akan ka baka iya cutar shi da kowane lokaci. Baiwa. To su zalunci suka riƙe, kuma suka riƙe siyasar banza suka riƙe. Sai su ɗauki shugaba, sai su manci al'umma ta ƙasa. Shi kuma shugaban in suka ɗauke shi, sai ya koma wani dodo, wani fir'auna, wani mara imani kawai, shi ma ba ruwan shi, a tura sun riƙe mai. Yo ƙarya ce, to Allah ya shigo kuma. To tunda Allah ya shigo, da kai da turawan kun shiga uku, ko ma ɗan gidan suwa yake mulkin. Mulkin nan gaba ba zai yiwu ba, nace ma in har ba a saurari mutane ba, mulkin bai yiwu ba. Ko kuma ka kare mulkin ka rasa ma inda zaka je ka zauna. Lokaci ne ba ɗaya ba ne.
Wannan matsalolin da Faransa take fuskanta a ƙasashen Afirka, ana ganin abun ya iske ta cikin gida, domin a baya-bayan nan ma shi Macron ɗin ya rasa gwamnatinsa. 'Yan majalisa sun jefa ƙuri'a na yankan ƙauna ga firaministansa.
Zakari, dukkan ƙasashen OTAN kaf sun fi kowa sanin matsalar Afirka Faranshi ce, musamman inda ta rena. Akwai wata prime minister ta Italy. Minister ce ina ganin mahice ce dai. Sun taɓa wani taron su na OTAN bisa kan harkar kwararar baƙi. Ita kaɗai ta tashi ta yi magana. Ta ce kai, Macron ɗin ta ce kai Faranshi, wannan wahalar da muke sha ta wani kwararar baƙi da ku ne. Ku sakan ma ƙasashen da kuka rena, ku sakan musu mara. Ku sakan musu mara, ku sakan musu dukiyarsu. Wahala ce da talauci ta sa suke hutawa suna zawa suna faɗa ruwa. Minister ce ta Italy a taron su na OTAN ta wani. Kuma ka duba rashin imani irin na wa'annan mutanen da su na America, su duk kowa duk duniya san horon shi zalunta mu take. Ka duba ita ta reni Congo fa. Congo shekara ta nawa tana yaki. Ta ciccire ta ake ta bala'i. Shiru ba wanda ya ce mata wani abu. Ka duba duk ƙasashen da ta rena, a gaya min ƙasa ɗaya wadda take cin amfanin arzikinta. A'a, shugaba cike dora yanzu in ka ɗauki Alassane Ouattara. Me amfanin shi ma a Afirka wannan? Menene ma amfanin shi ya zama ɗan Afirka? Ka duba kan ya samu mulkin yadda suka riƙa bashi kuɗi da makamai aka riƙa yaƙi a ƙasai.
Dan ya zo mulkin saboda suna da manufa da shi. Aka yi zaɓen, suka yi juyin mulki, suka ɗora shi. Yau ya yarda Cote d'Ivoire ta watse, shi ya ci gaba da mulki. Dama shin auna shekarun shi zuwa gaba zai yi da bigi cewa ko ya haukace ko shekarun da shi da yanzu gashi nan dai ka duba irin bala'in da suke ma mutane wa'annan mutanen, kuma su ya zamana lahiya, imanin mutane sai ya rage mana. Ba su da imani, ba su da lissahi, ji suke haka za a ta. Allah ya gwada musu ƙarya ce. Na ce ma horon sai ta yi kuwa lalacewa, sannan su ƙasashen na Turai su ma su jira. A sun yi wani taron su kwanan nan daga na gaugawa. Suka ce to yanzu me makoma su Trump ya zo? Me makoma dolar Trump ya zo? To shi ma Trump ɗin shekaran jiya na je na ce a ƙasashen BRICS zai ɗora musu karo mai ƙarhi in har suka taɓa dolar. Rusa shi za a yi dolar ɗin, shi ma rusa shi za a yi. Su ma ba su yarda a rusa kuɗin su su riƙa abin su girma, su ma kuɗin nasu rusa shi za a yi. Duka a tsarin su inda nake jin daɗi da babu Allah. To tunda ba su san Allah, to mu mun rungumi Allah, kuma Allah zai mu maganin su. Zakari.
Bari mu karkare da mataki na baya-bayan nan da hukumomin na Nijar suka ɗauka akan rufe wa'insu shaguna da ke sayar da siminti a nan Yamai. Akalla shaguna sun kai tara ne ko 10 ne wanda aka rufe su bayan gwamnati ta ba da wato farashin yadda ya kamata a sayar da siminti, aka bincika ga wa'annan shagunan ba su mutunta wannan matakin ba. Ana iya cewa wannan matakin da aka ɗauka wato a ba gawa kashi ne saboda mai rai ji tsoro.
To.
Domin an ga kamar a baya ba ana sako-sako ana ɗaukar matakai.
Shi simintin na gwamnati nawa suka ce a sai da shi?
Akwai mai 32.5, akwai mai 42.5. Mai 32.5 shi ne ake sayar da ton ɗin shi akan jika 55.
Yo, da ina da ina, a ko ina koko? Ai sun ba da misali wani wuri 59, wani wuri 57 ko? A wannan taya ne na je na taya sako aka cin sai na ba da jika 440 saka ɗaya a Damagaram.
Wani iri ne cikin su?
Shi wannan 32 ba shi ba ne mango ko ba shi ba ne?
32 ɗin ko Mango.
Yo, mango ɗin jika 4 aka ce min da 40 sako ɗaya.
A Zinder.
Kwarai. Daga nan sai in kwatanta ma wurin inda ake saida shi. To in ka haɗa jika 4 gida 20 nawa ne kuɗin? Jika 50 ce na? Ko jika 55 ce? Matsalai na saurari directeur ɗin na gidan siminti. Ya yi magana suna da matsala wurin transport. Ton a jika 10 gwamnati ce a ɗauki ton. Transporteur wanda za su kai Diffa suka ce ba su iya ɗaukan ton 1 na siminti a jika 10. Wanda za su kai Zinder suka ce ba su iya ɗauka a jika 10. Sannan aka tambaye shi kuna da motoci, ce motocinsu ba su da yawa, sun hi ka siminti nan Yamai, in suka zo nan Yamai ba su da mota. Su kuma transporteur sun ce ba su ɗaukan tan 1 a jika 10. 10 000 francs ne aka ce par tonne. Wanda za su kai Zinder sun ce ba su ɗauka a jika 10, wanda za su kai can sun ce.
Su jika
Yawa, to kuma yanzu inda ake shan matsala yawa, inda ake shan matsala yanzu in aka kai shi cikin jihohi, in aka kai shi kamar jiha ta Damagaram.
ya kai ko
To yanzu kamar wani ɗan kasuwar zai kai shi Tanout, kaga sai ya biya mota. Mota zai ɗauka ko ta kai mai Tanout. Sannan wanda zai kai Magarya misali, ko kuma daga Maraɗi wanda zai kai Tasawa, kaga ko mota shi ce mai zai sa. To ka gani nan wurin nan ma azancin sai an sake.
Kenan sai an sake duba.
Yawa, akwai matsala ta transport a cikin wannan tsarin, akwai matsala ta transport. Sunan Niamey motocin mango ne suke kawo su. Mai sauran jihohi transporteur sun kiya su ɗauki tan 1 a jika 10. Wanda kunne na ji dejan yana magana bisa kan matsalolin da ke gare su. Aka ce ya za a yi, suka ce a gwamnati ta ce su kuma su mai.